Kwankwaso baya kishin Arewa, ƙarya yake yi, faɗin wasu daga cikin celebrity na arewacin Najeriya, cikinsu har da su Aminu G Town. Ku ji daga bakin ku tukunna.
Kwankwaso baya kishin Arewa, ƙarya yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun masu sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo wanda za mu kunna muku mu warware muku zare da abawa bisa ga kace na ce da ake ta yadawa a arewacin Najeriya a bisa ga jagoran ɗariƙar Kwankwasiyya, wato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Batun ya fito ne kuma bayan fita da yi daga cikin jam'iyyar ADC, wanda daga bisani da suna nan su uku fitattu, Atiku Muhammad da kuma Peter Obi da shi kansa Kwankwason baki ɗaya, wanda wasu 'yan arewacin Najeriya suke fatan kawo canji da za a yi a arewacin Najeriya baki ɗaya, duba da ana sa ran ko Atiku Muhammad ko kuma Kwankwaso, wani a cikinsu zai fito a matsayin shugaban ƙasa, yayin da shi kuma Peter Obin ya kasance diyan da za a iya kasance a matsayin mataimaki. To kuma katsam sai aka ga abin akala ta canja, Peter Obi da Kwankwaso sun yi zamiya, sun koma wata jam'iyya ta daban. A yanzu muna ɗauke da bidiyon complete, mu kunna muku kuji, domin an ce gani ido ya kori ji. Duk da dai Atiku Muhammad mutum ne wanda duniya ta shaida shi, Allah ya saka masa son mulki a zuciyarsa. To da sun yi haƙuri, wasu sukan cewa mai haƙuri yakan sha ruwan dutse har ya sha kwansa. To haka wasu ke ganin cewa da sun yi haƙuri sun ba Atiku, duba da abin da kowa ya gani a zaɓen da ya gabata, tazarar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba su ba wata tazara ba ce ba, musamman aka haɗa ƙuri'ar Atiku da kuma ƙuri'ar Peter Obi da ta Kwankwaso, tabbas za su yi masa ma'ana gagarumin kayi. To kuma katsam sun kuma rabuwa. To tabbas kan abin da sai dace, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun sauraro, bari mu kunna muku bidiyon, an ce da gani da ido ya kori ji. Amma mai sauraro, muna roƙon ku ne, wannan ne farkon kasancewar ka, ka daure ka taɓa mana alamar subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Duk da dai kowa wasu na ta kace na ce, wannan ya faɗi bakinsa, wannan ya faɗi martanin bakinsa a bisa ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wasu na ganin cewa ai duk wani ɗan siyasa yana yi ne domin nuna fitarsa. To bari mu kunna muku bidiyon da.
Kwankwaso baya kishin Arewa, ƙarya yake. Wani ne ya kira ni yanzu cikin abokanai na wanda suke bin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso matsayin jagoransu akan bidiyon da na yi jiya. Yana ƙara jaddada min duk Najeriya babu mai kishin Arewa irin Kwankwaso, babu kaza irin Kwankwaso, babu kaza irin Kwankwaso. Na yi amfani da wannan damar ne yanzu in ƙara wayar wa mutane kai dangane da abin da muka tattauna da shi, domin mutane su ƙara fahimtar cewa na rantse da Allah Kwankwaso na ɗaya daga cikin matsalan Arewa. Kuma a wannan karo na wannan canja jam'iyya da Kwankwaso ya yi, na ƙara samun tabbacin cewa Kwankwaso ba masoyin Arewa ba ne, ba dan talaka yake yi ba. Abin da ya faru a jihar Kano, muka dinga loda Abba Gida Gida cewa ya ci amana, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kwankwaso shine mai laifi. Na farko, Kwankwaso, a matsayinka na jagora wanda idan 'yan Arewa yake kanka, ka yadda da cewa ƙasa tana hannun 'yan sari, ana shan wahala. Ok, idan dan Allah kake yi, ba wai dan aljihunka ba, ka yadda zaka iya rasa komai, zaka iya batar da komai domin biyan bukatan Arewa, me ya kamata ka yi? Da ni da kai duka da mai kallo na, in zaka tsaya tsayin daka ka faɗi gaskiya, ka ajiye son zuciya, ka san da cewa Kwankwaso da ya ware da shi da Peter Obi, Atiku ya ware da shi da Amaechi, babu wanda a cikinsu zai iya kawo ƙasan nan, sai dai ku ɓata ƙuri'a, jam'iyyar da kuka ce ba ku buƙata ita kuma ta samu damar ta yi nasara. Amma Kwankwaso, idan Arewa ce a gabanka, ka yadda cewa idan kuka haɗa kai da kai da Atiku da shi Peter Obin da su Amaechin, in dai a jam'iyya guda ɗaya kuke, wasu a cikin ku su yadda cewa sun yadda dan Arewa suke yi, ba su buƙatar mukami, za su mara ma wane da wane baya, idan sun ci a tsaya a haɗa kai a ceci ƙasan, ba za ka ce za ka ware jam'iyyar ka ba. Sun fi misali, a zaɓen da ya gabata, wannan shine result ɗin zaɓe. Ga abin da Kwankwaso ya samu, ga abin da Peter Obi ya samu, ga abin da Atiku ya samu, ga abin da Bola Ahmed Tinubu ya samu, ya winning ɗinsu. Tsakani da Allah, idan ka ɗauko iya ƙuri'an Peter Obi ka haɗa da na Atiku, in suka kawo wannan ƙuri'ar kaɗai, ba su yi winning ɗin APC ba. Ok, Kwankwaso, ka ce Arewa ce a gabanka da kai da su Peter Obi. Kamata ya a wannan jam'iyyar da kuke ku zauna, in jam'iyyar ce ke da matsala, ku haɗa kai da su Atikun gaba ɗaya, ku koma wata sabuwar jam'iyya, ku zauna a teburin sulhu, ku ce to ba za ku rabe ba, kun yadda a ku naɗa Rabi'u Musa Kwankwaso shine shugaban ƙasa, Atiku ya zama mataimaki, Peter Obi ya yi haƙuri, ko kuma a'a, Peter Obi ya zama shugaban ƙasa, Atiku mataimaki, Kwankwaso ya yi haƙuri. Ku dai duk wanda za a tsayar a cikin ku, tunda ku kun haɗa kai kun yadda ku ne mutanen kirki.
To kowa ya iya sadaukar kowa kujeran, ku dai damuwar ku a ceci kasan. Amma da ke ƙarya ne, kowa interest ɗin shi yake karewa, kowa muradin shi shine. Yau gashi kun raba jam'iyya, wannan yayi nan, wannan yayi nan. Kai kuma Kwankwaso, kai da aka gama cewa baka sallar la'asar, suwar kal su dan baban Gawuna suka gama cewa baka sallar la'asar, baka kaza, muka samu kokonto wajen addinin ka, kuma ka ƙara ɗauko arne kace zaka haɗa kai da shi. Kaga yanzu kawai ticket ɗinku shine Kirista Kirista. Ƙarya ne wani ya zo ya ce maka wai ticket ɗin su wannan wai Kirista Muslim. Ƙarya ne. Duk mutumin da a cikin salloli guda bakwai baya ɗaya kafiri ne. Kuma su ɗan baba suwar kal su suka ce baka sallar la'asar.